Gawa da Shangawa suna kokowar ƙarfe ko ba su yi? Kun san suna yi. Haka ne ko ba haka ba? Kafin bayyana Izala fa. Don alhamdulillah zuwa Izala, kai, Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi. Ina faɗa muku hakikanin abin da ke faruwa ne, don kafin in kai nan sai na kawo muku wannan abubuwan. Ni yanzu ina da yayanni na 'yan uwa wanda yanzu in wani ɗaya da rigar shi sai ka yi tsammanin 'yan fashi sun kawo mai da takubba suna sara, duk yankan ƙarfe ne wajen kokuwa ƙarfe. Suna nan. Amma alhamdulillah Izala na zuwa duk sai ta kwashe su, sun kai ta faɗa da shirka da wani iri, duk suka rusa abubuwa. A da kafin zuwar Izala mutanenmu matsibbata sai dai su je wajen su suna musu tsibba don su ba su layu na kokuwa. Maimakon ka iska mutum wani bai ko musulunta ba, wani mushriki, maimakon ka raba shi da abin da yake yi, a'a, wai kai ma za ka ba shi laya na suna Allah, ga shi kafiri ya je ya yi kokuwa. Wannan fa kafin zuwa Izala, kusan da wannan. To sai ya zama su mutanen namu Shangawanmu da Gungawa, wallahi in an yi kokowa, wa ya taba ganin kokowa ƙarfe na cikin ku? Ba ku santa ba.
Ko guda.
Kokowa ƙarfe, kun ga hannuna haka? Kun gan shi ko? A nan mutum zai zo a sa mai wani ƙarfe mai yatsu kamar faratun mutane haka, sai ya shigo nan. To nan wanda ka ga an sa shi haka, za a sa ɗan siliki nan sai a ɗaure shi, amma yana da haƙora, an wasa su, an wasa su, an yi musu tsinke sosai, za su yi kaifi. Kafin bayyana Izala muke gaya muku. Wannan al'ada ne, in ma an tashi har da malaman gari suke zuwa yan zahari da babban dan kokuwa da babban dan kokuwa, a ce a kawo salatul fatihi, a yi fatiha, a yi menene. To don Allah in an kada wani banda faɗa, a zauna lahiya. Ya Allah, wanda mun ka taro wurin da lahiya, Allah ka samu wace lahiya. Malamai fa wai Izala wai abin zargi ce. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na sani kuma yan akwai wanda ke ganin ba haka ba ya zo ya karyata ni, bai korewa gare ka, dan ni ba shangen ne, bi ma'ana ina da jinin shanganci, ni ba kabe ne. Me zai faru? Nan ake ɗaura ƙarfe, kuma in baka yi kokowa ba baka samun aure. Kuma wannan ƙarfen za a ɗaura shi yana da yan goda. Kun san goda? Ƙararrawa ita ake ce ma goda. Yana da yan goda haka da an yarda yan dandana zuwa su nema haka da hannu. To su kuma in mutum ya rena ka yana son matarka, sai ya zo da ƙarya na aka sai ma gyaran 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 gyaran, yarinyar na kallo cewa ba ka iya. Don haka dole ka ce ya je ya ɗaure ku kuwa. To wannan ƙarfen idan an kai kokowa ta ƙare, lokacin sanyi ya ƙare, yanzu an fara in kama ana yanzu ba sanyi ya fara ba, to yanzu ana nan ana ciro shi cikin kabari ake sa ƙarfen nan sai ya shekara. Da na ƙara kokowa kenan sai in cire shi, sai in sa shi in kafa shi ga jikin kabari, ya yi ta kwasan wannan tsatsa ta kabari. Sun yi imani da wani kirina zuwa da bala'i, bala'in nan na wurin wani kiri shi ne zai taɓa ƙarfen. Sai an shekara sai in ɓaɓɓake shi in zo da shi, sai a ɗan wasa shi a bashi da tsatsa tsatsan nan da ƙuran nan, nan zan ɗaura ana ran zai zan ya ɗaura nashi nan. Don haka in za mu yi kokuwa ni zan yi ƙoƙari in sarkafa mai shi nan. Da na sarkafa mai ya shiga ya kai ga haƙarƙarin shi, in ya shiga dole ya niɓa in sungume shi yadda nake so in kasuwa, in ya ja a wasa shi ta ɓalle. Kuma za a haɗu da limamin gari Da malaman garin da dattijawan garin, sarkin noma, sarkin makera, sarkin aski, sarkin bawa, nan za a taru. Idan za a yi, ni da zan yi kokuwa ban washan ruwan kowa sai ruwan 'yan mata na guda biyu ko guda uku, gwargwado farin jini na ga kokuwa. Don haka 'yan mata za su aza ƙwarya ga kai su ɗibi ruwan da zan sha. Kuma in za mu je wani ƙauye, haka kuma za a yi, shi shugabanmu shi zai shiga gaba. Kuna fahimta sosai? Idan ya shiga gaba, mai zai faru? Ko an yi mai sallama ko ka ce sannun ku da zuwa, bai cewa wa alaikum salam. Kuma ba mu faɗa ma mutanen garin za mu je don kada su shirya kafin mu zo. Mu kuma sai an yi tsaye-tsayen da ake yi, malaman garin mu su yi mana yasin, an yi mai sarƙa, an yi an ba an yi karanta ta bayyana da wani iri duka. Sana a tashi a je, da ya shiga gaba sai shugaban kokowa sai ya bi shi. Ana na ana tafiya, wani da yanka je shi da wani iri. Mata sun ɗibi ruwan da za a sha tun daga ƙauyen su sai garin. In kun je ba ku shan ruwan kowa, kada a je a bashe ku. Wayannan ruwan duk suna nan da siddabarin samun sa'a. Kafirci ake yi haka yanzu wa izala ba ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ɗan izala nake karewa ba, izala, ɗan izala kamar ni kana iya samu na da kurakurai, amma ita izala mai Allah yanta cewa ta yi a gusar da bid'a a tsaye da sunna, mai Allah ciki? Menene da ciki? Ba za ka bi hanyar salaf ba kana Najeriya, wallahi sai ka tura bid'a. An fahimta sosai? Da haka idan ka gani yana da kurakurai, to kai zo ka gusar da bid'a ka tsaye da sunna, madalla da kai, kai na wa'azi, haka ake so. To wannan ƙarfe sai a sa shi cikin kabari, wasu kuma za su samu kabewa wadda bata kosa ba. Ko sai in ka dan tabi kabewa wadda bata kosa ba, me ke hitowa? Wasu ruwa masu ban tsoro tsoro ko? To su ne karfen ka tsutsa ya tsotsa, sai ta yi dama dama ta abin nan ta cire, sai ya je soka ko ga jikin kukuki ko ga wani ice. In ya tsotsi wannan kuma sai ya aza ga kabari ko ga wani wuri, ya je ya kwashi tsatsar sannan a zo a yi kokowa da shi. Don haka wanda duk an ga goga ma karfen, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ka ga wurin kullum ruwa zai kama yi, wani sai ya shekara 10 ruwa na hitowa wurin bai wani. Wa ya ba su sa'a? Kabewa, kabari, menene menene da wannan siddabar. Menene hikimar wannan kisa? Don mu gaskatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan bawan Allah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ba da labari, ya ce mun wuce ga wata magarya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, walil mushrikina sidratun yanutuna biha aslihatahum yuqalu laha zatu anwati. Ko da muka wuce ga wannan magarya, mushrikai suna da magaryar da suke rataye takubban su kenan don neman sa'a, kenan don ta zan tana shan jini ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Sai muka ce ya Rasulullah, amma ya ce wa nahnu hadithu ahdin, lokacin muna sababbin musulunta, bi ma'ana muna yan aji ɗaya, yan UG1 ko yan menene dai, sababbin dai musulunta yake ne. Me yake so? Sai ka yi mai uzuri, sahabin manzon Allah ne ke faɗan hakikanin abin da ke.